Bismillah.
Ba za a haɗa shi don sauraron kan.
Okay, kana yawa, yayi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusanin gaba. Dukkan nau'i na yabo da godiya da jinjina na ban girma sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin yardarsa da tausayinsa da rahamarsa da amincewarsa ya ba mu dama da ikon haɗuwa a wannan yammaci mai albarka na ranar Alhamis. Yau ɗaya ne daga cikin ranaku da wato ainihin muka kaddara cewa in Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu za mu biya bashi na darasi da muke gabatarwa a duk ranar Laraba, a duk ranar Talata. Talatan da ta gabata ba mu samu gabatar da karatu ba, munasabar baƙi da muka yi wanda suka gabatar mana da karatu, musamman ɗan uwa Sheikh Suleiman Yusuf Abu Khadija, Allah maɗaukakin sarki ya saka mai da alkhairi da ya kawo mana ziyara wannan majalisi daga jihar Adamawa, Yola kenan. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya kai malam gida lafiya. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da karatu kai tsaye. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dama da ikon karanta daidai da kuma fassara daidai. Allah ya kare mu daga kuskure da kuma yin aiki cikin kuskure. Wannan in ban manta ba shine darasinmu na 10 daidai a cikin wannan littafi da muke karantawa na La ilaha illallah ma'anaha shurutuha nawaqiduha fadluha, wallafar Abi Abdullahi Muhammad bin Sa'id Raslan hafizahullahu ta'ala. A arma ina za mu tashi? Malam ya ce za mu tashi a shafi na 16. Haka ne? Ko 17? Shafi na 17. A'a, Malam Abdulaziz. A ba nan ba ne. Gaskiya ba nan ba ne. Na'am? Duba dai da kyau. Duba dai da kyau. A'a, shi ina ne kai kace? Wal khawf ko? To ka kai kafi zama daidai, shi can sama yake nunawa. Ka san gwauro in aka ce an yi ruwa to akwai matsala. Yawwa.
Saboda an zo za fara a lokacin ba zai ba da dama ba.
Wal khawf, yawwa, nan ne. To alhamdulillah. Idan ba a manta ba muna bayani akan waɗannan gaɓoɓi masu matuƙar muhimmanci, inda malam ya ce, malam yana kan kawo mana risala ta Muhammad ibn Abdul Wahab, wadda take ɗauke da ainihin ita wannan la ilaha illallahu, ita wannan kalma ta la ilaha illallahu. Ya ce tanfi arba'ata anwa'in wa tuthbitu arba'ati anwa'in. To malam ya kawo mana abubuwa guda huɗu da ita la ilaha illallahu take korewa. La ilaha illallahu tana kore dukkan wani abun bauta wanda ba Allah ba. Tana kore cancantar bauta ga kowa in ba Allah ba. Sannan kalmar la ilaha illallahu tana kore wa Allah kishiyoyi da ake ɗauka ana jingina ma Allahu subhanahu wa ta'ala. Sannan kalmar la ilaha illallahu tana kore al'arbab, su ne iyayen giji, iyayen gida waɗanda ake ɗaukar su, ake girmama su, ake ba su matsayin Allahu subhanahu wa ta'ala. To malam bayan ya koro mana bayani, mun kammala da sharhin waɗannan gaɓoɓi guda huɗu, to sai malam ya shiga cewa ita wannan kalma ta la ilaha illallah tusbitu arba'ata anwa'in daga ƙasa ko? To tana tabbatar da kuma abubuwa guda huɗu. Mun ji abu na farko shine alqasdu. Wa huwa kaunuka ma taqsidu illa Allah. Lokacin da kace illa Allah, la ilaha shine annafiyun da kai a yanzu ka kore abubuwa huɗu kenan, waɗancan ababen da muka ambata. To lokacin da kace kuma illallah, sai Allah, to a nan ma ka tabbatar da abubuwa guda huɗu. Daga cikin abin da ka tabbatar wa Allahu subhanahu wa ta'ala shine akwai niyya. Ya zama niyyarka a karon farko da ka furta la ilaha illallah, niyyarka da ka kira a karon farko, kayi ne don Allah, kayi ne don neman yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. Baka furta la ilaha illallah ba dan ka birge wasu, ko dan kaga ana yi, ko kuma dan neman duniya. A'a, ma taqsidu illallah, ba abin da kake nufi face neman yardar Allahu subhanahu wa ta'ala. Wannan yana daga ciki, ya zama lokacin da ka furta wannan kalma, to kasancewa ka tabbatar da wannan. Abu na biyu shine at-ta'zimu wal mahabba, girmamawa da kuma wato ainihin soyayya. Mun ji cewa waɗannan abubuwan guda biyu abu ɗaya ne a guri guda, duk da ya kawo su da abu biyu, amma abu ɗaya ne. Amma ga at-ta'zim, ga al-mahabba. Amma dalili shine mafi yawanci ana samu in dai soyayya ta gaskiya ce, to tana haifar da wa? Tana haifar da girmamawa. Duk da cewa a yau da kuma irin zamanin da muke ciki, kakan samu mutane suna girmama mutum amma ba son shi suke ba, sai dan ya zama musu dole, ba yadda za su iya. Amma a ƙa'ida, a asali, ya kamata duk wanda kake girmamawa ya zama dama kana son shi ne, ya zama soyayyar ce ma ta jawo wannan. To shi sa wannan gabar ina son mu fahimci wani kafin mu ci gaba da karatu, wani sharhi da malamai suka, kamar yadda malamai ya kawo ayar wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Idan ka duba sharhin da malamai suka yi wa Fathul Kitabut Tauhid, Fathul Majid, zaka samu sun kawo maganganu akan ita wannan soyayya da kuma wannan girmamawa ɗin. Sun kasa soyayyar gida biyu, wanda a bayani na duka na yi su, sai dai ban fito da su ƙarara ba. Ita wannan soyayyar da ake magana ta kasu gida biyu. Akwai soyayya mahabbata ibada, akwai soyayya ta bauta, wadda tana samar da wato ainihin at-tadhallul wa ta'zim, mutum ya kaskantar da kansa ga wanda yake so ya kuma girmama, bi ma'ana girmama, ya girmama Allah ya kuma kaskantar da kanshi. To malamai da su tashi wannan fassarar wannan ayar da Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi, in ba ku manta farkon ayar ba, shine wa minan nasi may yattakhidhu min dunillahi andada.
Allah ya ba da labari ya ce akwai wasu daga cikin mutane suna riƙan wasu koma bayan Allah a matsayin kishiyoyi. Yuhibbunahum, suna son su, suna ƙaunar su, ka hubbillahi, kamar yadda suke son Allah. Allah sai ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillah. To wannan lafazin yuhibbunahum ka hubbillahi ɗin nan, wannan soyayya ce wato ainihin da kafirai suke yi wa ababen da suke bauta irin yadda wato ainihin musulmi suke son Allah. To malamai sun yi tafsirin wannan aya da kuma ƙarin bayani, musamman malamai na tauhidi. Suka ce lafazin yuhibbunahum ka hubbillahi, addamirin da ke cikin hum yana komawa ne zuwa ga kan al'ausan wal asnamu, gumaka ko da kuma wato ainihin abubuwan da suke bauta koma bayan Allah. To su mushrikai suna son ababen bautan nan nasu ka hubbillahi, kamar yadda suke son wa? Suke son Allah. An fahimta ai. To wannan sai malamai suka ce yana cikin fassarar ayan na farko. Wasu suka ce yuhibbunahum ka hubbillahi, suna son su kamar yadda suke son Allah, bi ma'ana yuhibbunahum ka mislu hubbillahi lil mu'minina, suna son gumakansu kamar yadda muminai suke son Allah. Yanzu ba wai suna son ainihin gumakan ba ne tare da Allah, ba sun haɗa soyayyar ba ne, a gane a fassara ta biyu, ba sun haɗa soyayyar ba ne, suna son Allah kuma suna son gumakansu, kamar yadda mai bautar Annabi Isa zaka samu yana son Allah kuma yana son Annabi Isa. A yuhibbunahum ka hubbillahi, ai ka hubbillahi lil mu'minina, suna son gumakansu kamar yadda muminai suke son Allah. Yaya muminai suke son Allah? Sai Allah ya ce wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. To yadda muminai suke tsananta soyayyarsu da ƙaunarsu ga Allah, su ma haka suke son gumakansu da ababen bautarsu, kamar yadda musulmi yake ƙaunar Allah, yake son Allah sama da komai, su ma haka suka fifita gumakansu sama da komai. Kaga kowace fasara tana iyawa tana hawa. Amma Shekul Islami Ibn Taymiyyah al-Harrani yurajjihu al-qawl al-awwal, ya rajjahantar da magana ta farko, wato ainihin a'a, suna son Allah, sai dai san da suke wa gumakansu to ya fi son da suke wa Allah. Wannan yasa ba za su iya barin gumakansu su bauta wa Allah ba, ba za su iya barin bokaye da masu musu duba da 'yan tsibbu da ɗau abu sauran abubuwan da suka yi believing da su ba, su bi Allah kaɗai. Don haka sun raba ne. To shi kuma matsalar dole ne ka so Allah sama da yadda kake son waɗancan abubuwa. To wannan soyayya kenan ta fuskar wato ainihin a ibada. Sai kismi na biyu na ita ibada, na ita soyayyar, shine soyayyar wato ainihin mahabbata laysat bi ibadatin fi zatiha, wacce ita a zatinta ita soyayyar ba bauta bace. Yanzu wannan wanda duk ya so wani sama da yadda yake son Allah, qat'an yayi wa ba musulmi ba ne, ya kafirta. To sai kuma akwai kuma soyayyar da a karan kanta ita ba wato ainihin ibada ba ne, ita kuma ta kasu gida biyu. Nau'i na farko shine almahabbata lillahi wa fillahi, son Allah da kuma son wani, amma ba komai yasa kake son shi ba sai don Allah. Ina fata an gane. Wannan yana da bambanci da na farko. Kana son wani, amma me yasa kake son shi? Kana son shi ne saboda son Allah, kana son shi ne saboda Allah ya ce a so shi, ko saboda yana son Allah. Mu lura da wannan ka'idar. Ban ji ba. Yawwa, kamar abin da ke cikin Ahalari, ka yi so don Allah, ka kuma yi ƙiyayya domin sa. Ita wannan soyayyar ita ce misalin wato ainihin ka so wani don yana son Allah, kamar irin soyayya da take tsakaninmu da annabawa da manzanni da siddiƙai da shahidai da nagartattun bayin Allah. Nan dukkaninmu muna son annabawan Allah, muna son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina fata mun gane.
Shi yasa kaga ita son shi son annabi asali wani abu ne da yake wajibi, yake narke a jikin musulmi mai imani. Shi yasa Malam Jafar yayi wata magana ta tada kura, wasu sai suke ɗauka kamar ƙasƙanci ne ga annabi saboda rashin fahimtar karatu. Duk Ƙur'ani, tun daga alif ɗin Alƙur'ani na farko zuwa ya'un ɗinsa, babu inda Allah ya kira ya ce a so annabi. Babu wannan ayar, babu ita. Ba wai dan soyayyar annabi ba rukuni bace daga cikin rukuni masu muhimmanci, a'a, sai dan kawai a tsaya ma ana yi maka bayani, a kira ka a ce ka so annabi, ai an bata lokaci. Shi wani abu ne da yake narke a jikin musulmi mai imani. Ina fata mun gane. Shi sa Allah da ya tashi kawai matsalar sai ya takaita ta, sai ce in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. In kuna son Allah, alamar ma a gane kana son Allah shine ka bi annabi. Ina fata mun gane, ka bi annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa babu ayar kai tsaye, saboda me? Saboda shi son annabi so ne na ɗabi'a, ɗabi'atan ne. Yanzu akwai ayar da ta ce ka so babanka? Akwai ayar da ta ce ka so mamanka? Amma a nan waye baya son baban shi? Kun yi shiru. A an ba ku so, ni dai ina son babana wallahi. Yasa wallahi kullun sai na tuna shi na mai addu'a. In ku ba ku son naku. Amma waye ya ce ka so shi? Akwai wata ayar da ta ce ka so babanka? Wannan so ne na ɗabi'a. Haka kawai ka ɗabi'antu, ka tashi kawai ka ji kana son babanka, kana son mamanka. Fahimtu? To ƙa'ida ne, haka yake a ɗabi'ance, a fitra ta ɗan adam, a fitra ta musulmi, ta imani, dole kana son annabi. Shi yasa wannan in ya kalle ka ya ce wai baka son annabi, shi karan kanshi bai san waye annabi ba, kuma bai san musulunci ba. A ƙa'ida wanda ya san annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta kafiri yana son annabi. Wallahi malam, ka je ka bincika ka gani, duk kafiran da su yi zamani da annabi suna son shi, suna ƙaunar shi, suna nuna mai soyayya da ƙauna. Ai wannan ayar da su ne Allah yake raddi, da Allah ya ce da su, Allah ne ya ce da su in kuntum tuhibbuna Allah, dan suna da awar suna son Allah ne. Ina fata mun gane, suna da awar son Allah, suna su da awar suna tare da wasu annabawa, wasu ce suna tare da Annabi Ibrahim, wasu ce Annabi Musa. Sai Allah ya gaya musu, ya musu martani, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai da gaske kuna son Allah, to fattabi'uni, ku zo ku bi manzon Allah. In kun bi shi yuhibbukumullahu, Allah zai so ku. Ina fatan muna ganewa. Da haka alamar mutum yana son Allah a ga yana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka shi soyayyar manzon Allah wani abu ne da yake a ɗabi'a ta ɗan adam, fitra. Eh, babu lokaci da za mu kawo kisas da yawa, ka ji irin yadda wanda ba musulmi ba suke yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An taɓa samun wani wanda ba musulmi ba ne, ga 'yan boko nan za su iya kawo sunan shi, ya taɓa zuwa yi rubutu akan waɗanda suka fi kowa nagarta a duniya. Mutum na farko da ya sa shi ne Annabi Muhammad, kuma shi bai imani da shi ba, ba kuma musulmi ba ne, amma mutum na farko da ya sa sai ya sa Annabi Muhammad. Wannan ɗabi'a ne, wannan dole ne. Da haka wani ya kalli musulmi ya ce mai wai bai san annabi, wannan zagin ma annabi ne. To kaji gashi na ya faɗi sunan shi. Na'am, suna da yawa, ba shi kaɗai ba ne ko? To ku ne dai yan boko, ni ɗan Arabiya ne, ku bani in ja larabci in fassara inda nake da wayau. Can in kun zo ku turance mu wannan layin ku ne, wata ran sai ku ɗauka ku yi karatu a kai. Ina fata mun gane. To wannan shine soyayya wadda Allah Maɗaukakin sarki ya abin nan. To wannan nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu shine so na ƙauna da tausayi na rahama, wanda yake kamar wanda yake tsakanin uwa da ɗa da uba da kuma ‘'ya'ya. Ka ji kana tausayin mutum haka kawai, kamar mara lafiya ko maraya ko wani abu. To wannan duka yana daga cikin nau'i. To kaga su kafirai, dalilin kawo waɗannan nau'o'in, wanne suka rasa a cikin ukun nan? Wanne suka rasa? Ko ba ku fahimci soyayya da na kawo guda uku ba ne? Eh, sun rasa na farkon ne, so na ibada. Sai kawai faɗai suke a baki, amma a ɗabi'atan kaga suna ƙaunar annabi, kuma aikinsu ya nuna haka, don sun taimake shi ma.
Daga cikin waɗanda suka taimaki Annabi Muhammad a garin Makka akwai wa? Eh? Ban ji ba. Kawun shi Abu Talib yana cikin wanda ya taimaki Annabi, amma ya musulunta? Bai musulunta ba. Bal ma duk duniyar tarihi ta yadda ba a fara nuna wa manzon Allah yatsa a Makka ba sai da ya rasu, saboda ya zama wa manzon Allah kariya, amma bai imani da shi ba. Kun lura? Amma kaga yana son shi. Shi yasa Allah da ya kira manzon Allah a farko farko sai ya ce wa anzir ashiratakal aqrabina, dan wannan soyayya ba za ta yi amfani ba. Eh, dan wani nagartacce a familin ku, wani shiryayye mutumin kirki ko annabi ne, ba zai amfane ka ba idan kai ma baka yi imani ba. Yasa Allah ya ce da manzon Allah ka tashi wa anzir ashiratakal aqrabina, kai ma ƴan uwanka na kusa wa'azi, dan ka aje lahira su bugi ƙirji su ce ai mu aljanna dole ne mu shiga saboda mu familin annabi ne. Allah ya ce ka tashi kai musu wa'azi, ka tashi kai musu wa'azi. Shi yasa duk da ya gama musu wa'azi ya dawo kan har Fatima yarsa, ya ce ya Fatima bintu Muhammad, salini ma shi iti min malin la uguni anki min Allah shay'an. Yace ki tashi ki aiki, ki roƙe ni abin da nake da shi na dukiya in ɗauka in baki, amma ki tashi ki yi aiki, ba zan wadatar da ke da komai a gaban Allah ranar alkiyama ba. Eh, babu maganar family ko kai dan gidan wane ne ko dan gidan su wane, babu wannan karatun a lahira. Me kai, me kai shine inna akramakum indallahi atqakum. To kaga abin da kafirai suka rasa kenan. Amma kaga ai alamu ya nuna wasu su suna son annabi, sannan ga irin wannan soyayya ta tsakani. Shi yasa da Allah ya turo annabi a cikin suratul an'am sai Allah ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa ja'ala az-zulumati wan nur, sai ce summa alladhina kafaru bi rabbihim ya'diluna. Kaga ai a daidai wannan lokacin akwai tauhidin rububiyya a tare da su, sannan hatta wani nau'i na tauhidin uluhiyya akwai shi tare da su, domin wasu suna bauta wa Allah, sai dai suna bauta wa Allah ne tare da waninsa. Kamar wanda annabi ya tambaye shi ce kam ilahan ta'budu, Allah nawa kake bautawa? Yace a abudu sab'a. Yace wahidun fis sama'i wa sittatun fil ardi. Yace yana da Allah bakwai, ɗaya a sama, shida a ƙasa. Waye na saman? Shine dai a amintum man fis sama'i ɗin nan da kake karantawa, shine ar-rahmanu alal arshi stawa, ba wani ba ne, wannan Allah da kake bauta shine. Da haka yana da Allah bakwai, ɗaya a sama, shida a ƙasa. Amma kaga wannan bai amfanar da shi ba, kuma wannan ba zai amfanar da shi ba. Shi yasa Allah ya ce summal ladina kafaru bi rabbihim ya'diluna, da wannan abin da suke yana suke karkatawa. Saboda ka gane akan me suke karkacewa, akan bautar Allah da soyayyar Allah shi kadai. Yasa Allah sai ya ce da su to in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ina fatan muna ganewa. To shine at-ta'zim wal mahabba. To duk wanda ka yadda da shi a matsayin abin bauta shi kadai, to dole a samu waɗannan, a samu girmamawa da kuma cikakkiyar soyayya. Lokacin da ka ce la ilaha illallah, to ka tabbatar yanzu ba wanda kake girmamawa irin girmamawa da kake wa Allah, ba wanda kake so kake ƙauna irin soyayyar da kake wa Allah. To kuma ka yadda soyayya da'a ne. Da haka tunda ba wanda kake so kamar san da kake wa Allah, to dole ne a samu kana yi wa Allah cikakke da'a. Shi sa akwai da'ar rashin da'ar da yake kai mutum zuwa ga kafirci. An yi an gane? Sabo iri biyu ne. Akwai sabo normal, akwai sabo wanda saban kafirci ne. To hatta saban da bai fitar da mai yin shi daga musulunci, daga lokacin da kai kake jin daidai ne, to ka kafirta. Saboda yanzu wanda ya halicce ka ne ya halatta, ya haramta maka, sai kai kuma ka halatta. To yanzu ka halatta abin da Allah ya haramta. To halatta laifi bayan aikata shi kafirci ne. Aikata sako zunubi yana nan a zunubi. Ka halatta bayan ka aikata, wannan kuma kafirci ne. Ina fatar an gane. To mu je saman littafi. Wal khawfu war raja, sai kuma al khawfu da wato ainihin ar-raja'u. Al khawf da ar-raja, wato ainihin al khawf shine tsoro, war raja da kuma kwaɗayi. To wannan abu biyu ne a guri guda. Lokacin da ka ce la ilaha illallahu, ka tabbatar da Allah shi kaɗai, to yanzu daga cikin tabbatarwar da kai shine Baka tsoron kowa sai Allah. To shi ma tsoron ya kasu gida biyu. Akwai tsoro na ɗabi'a, wannan normal ne. Yanzu inda wani abu zai ƙara, ƙila riga ku fita waje. Eh, misali ne yayi. Kaga wannan sai ka ce to bala ya mana magana akan alkhawfu, kuma kaga shi ma ya tsere a guje. Ko kawai ina karatun nan wani ce, "Malam, bayan ka maciji." Kaga tun daban da maganin maciji, ni na san guduwa zan yi. Wannan tsoro ne nawa? Tsoro ne na ɗabi'a. Ina fata mun gane. To akwai wannan, akwai tsoro na ibada, to shi ake magana. Ka san ko lokacin da ai magana ba a neman taimakon kowa sai Allah, wani sai ya zo ya ce, "To ai kuma gashi nan muna neman taimako a tsakaninmu." In mutum ya maka wannan magana, ya nuna jahili ne. Ya nuna me? Jahili ne. Shi taimakon iri biyu ne. Akwai taimako na ibada, akwai taimako na gama gari na yau da kullum, wanda dukkaninmu nan sashinmu yana iya yi wa sashi. Ina fatar mun fahimta. Sashinmu yana iya yi wa sashi. To shi wannan tsoro na ibada, daga lokacin da ka ɗauke shi ka ba wani Allah, ka kafirta. A gane da kyau, a fahimci gaban nan da kyau. Ba a wa kowa sai Allah. Shi sa lokacin da ka ce la ilaha illallah, to yanzu baka tsoron kowa sai Allah. Kai, in dai mutum ba Allah ba ne, to baka tsoron sa. Tsoro akan me? Ga aya nan a gaba. Malam kawai bai ce komai ba, sai ya kafa hujja da aya, sai ya ce wa iyam saskallahu bidurri wala kashifa lahu illahu. In ya shafe ka da wani abu na cuta, to ba mai yaye maka sai wa? Sai shi. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma ya nuface ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, babu wanda ya isa ya toshe, ya tunkuɗe wannan falalar, ya riƙe ta, ya ce kar ta zo wajenka, babu shi mai tarewa. Allah sai ce yusibu bihi may yasha'u min ibadihi. Nan an yi wani abu taqdimi ma haqqu taqdimi ma haqquhu ta'khir. Yusibu min ibadihi may yasha'u. To irin wannan ya faru a gurin malaman balaga, yana fa'idantar da takaita abu da kuma wato ainihin yana fa'idantar da takaitawa da kuma ainihin ƙara ƙarfafa abin da ake magana a kai. Kaga nan yusibu bihi, Allah yana wato ainihin shafa da wannan cutar ko amfanin man ya sha'u min ibadihi, wanda ya so ya ga dama daga cikin bayansa. Ina fata mun gane. Wa huwal ghafurur rahim, kuma dama shi Allah mai gafara ne, mai jin ƙai. To me alakar wannan da tauhidi, wannan aya da tauhidi? To sai ka koma Qur'ani ka kalli su haƙin ayoyin tukuna. Arama ayoyin Allah ya fara su ne da qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi walakin a'budu Allaha alladhi yatawaffakum wa umirtu an akuna minal mu'minina. Shine farkon kissa. Allah ya ce qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin fi shakkin min dini. Annabi Allah ya ce ka gaya wa mutane, ka yi kira, qul ay qul lahum ya Muhammad, ka gaya musu ya kai annabi Muhammad, ka ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron kafirai. Annasu a nan ba tana nufin kowa da kowa ba, nan annasu tana nufin alladhina ya alladhi ya'budu ma'allahi ilahan akhar, waɗanda suke bauta tare da Allah ko a wani abun bauta kuma bayan Allah. An gane ai. Da haka nan ana nufin kafirai mushrikai. Amma kaga wa minan nasi ta suratul baqara, nan kuma da suwa Allah yake? Eh, ban ji ba. Ina ba gaba ɗaya mutane ba. Nan kuma wa minan nasi may yattakhidhu, wa minan nasi may ya'budu Allah, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Nan kuma Allah yana magana da munafikai ne. Yasa ka reference alqur'ani, ba a fasar qur'ani da ka. Kaga duk annasu annasu ne, amma nan ana nufin kafirai. Nan qul ya ayyuhan nasu, to nan ana nufin kafirai ne. Annasu a nan alkafiruna wal mushrikuna. Nan wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin, ana nufin munafikai.
Wa minan nasi may ya'budu Allah ala harfin, may ya'budu Allah ala harf, fa in asabahu khairun itma'anna bihi wa in asabathu fitnatun in qalaba ala wajhihi. Nan ma ana magana akan wa kai, amma ka tafi ya ayyuhan nasu, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaquna. To nan kuma ana magana da dukkan mutane ne, kowa ya shiga ciki, da musulmai da kafirai da mushrikai da munafukai, kowa ya shiga ciki. Sannan ka tafi can, wato ainihin ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Nan ma kowanne mutum ake nufi. Ku riƙa fahimtar yaren Alqur'ani. Eh, kar ka je ka riƙa fassara Qur'ani da ka. Ina fatar muna fahimta, ina fatar muna ganewa. Nan sai Annabi Allah ya ce to ka gaya ma waɗannan kafirai, in kuntum fi shakkin min dini, idan kuna kokwanto akan wannan addinin da na zo da shi, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillahi. To ku ji da kyau, ni Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce ba zan bautawa abin nan da kuke bauta koma bayan Allah ba, walakin a'budullaha alladhi yatawaffakum, ni zan bautawa Allah da yake kashe ku ne. Kaga nan ya musu raddi ne fa. Eh, raddi ne. Kaga yanzu ba ababan da suke bauta ba ne suke kashe su. Wa yake kashe su? Allahu ya tawaffakum. Allah shine wanda yake karɓar ku, yake kashe ku. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ne mai kashewa. Allazi khalaqakum, allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Annabi ya ce to idan ba ku yadda da abin da nake kai na addini ba, to ku sani ni ba zan bauta wa abin da kuke bauta koma bayan Allah ba. Sannan ni zan bauta wa Allahn da shine yake ɗaukar rayukanku. Ana ganewa? Wa an aqim wajhaka lid-dini hanifa wa la takunanna minal mushrikina. Allah ya ce da Annabi ka tsayu akan addinin Allah wanda yake kaifi ɗaya, kar ka karkata a hannun, kar ka karkata a gefen mushrikai. Sai Allah ya ce wala tad'u min dunillahi, kada ka bauta koma bayan Allah ma la yanfa'uka wala yadurruka, abin da ba zai amfane ka ba, ba zai cutar da kai ba. Yanzu zaka fara gane siyakin ayar wa iyyin saska. Wala tad'u min dunillahi, kaji yadda ibada ta shigo, kaji inda tauhidin ya shigo. Kada ka bauta koma bayan Allah ma la yanfa'uka, abin da ba zai amfane ka ba. Yanzu wanda duka ya riki bauta, ya riki boka ko wani abin bauta koma bayan Allah, ko ya riki wani dodo ko wani shedani ko wani abin tsafi ko wani abu, don Allah ka gaya min me amfanin da ya masa? Na ka gaya mana shi, me amfanin da abin bauta kuma ba Allah ya maka? Babu. Ko akwai? Idan kuma ka ce akwai, to mu da ba mu san abin bautar ka ba, ba ma bauta mai, ba mu yadda ba da shi ba, to me ya rage mu da shi? Me kake da shi da babu da shi? Babu. Ina fata an gane. Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, abin da ba zai amfane ka ba kuma ba zai cutar da kai ba. Abinda bai da amfani bai da cutarwa. Ka duba ka gani, mutum yana bautar gunki, yana ji yana kallo, in Allah ya riƙe ruwa ba yadda zai yi. Shi yasa hatta wancan da ya ce yana a abudu saba, yana ce yana da alloli guda bakwai, sai Annabi ya tambaye shi, idan ruwan sama ya ɗauke ko matarka ba lafiya ko kun shiga cikin ruwa, jirgin ruwa na niyyar kifar da ku, wai a cikin allolin nan guda bakwai wa kake roƙo ya baka kariya, wa kake roƙo ya baka ɗauki na gaggawa? Sai ya ce ad'ul ladhi fis sama'i, ya ce ina roƙon wanda yake a sama. Kaga na kasan ya zama hotiho, ya zama wato ainihin empty, mar abin da yake ba da bai da amfani kenan, bai cutarwa, bai amfanarwa kenan, bai da amfani. To dan me ce adu allazi fi sama, ina roƙon wanda yake a sama ne. To waye a saman? Allah. Annabi da ya gama mai jarabawa ya sai ya tambaye shi, to in haka ne, idan Allah da ke sama in ya tashi biyan buƙatar yana zuwa ya haɗu da su waɗannan ƙananan na ƙasa ne, a yi general meeting ko emergency meeting, sannan amsar ka ta biya ko buƙata? Sai ya ce a ai na saman yana biyan buƙata ba tare da waɗannan sun sani ba.
To don Allah, in haka ne, me amfanin su? Sai Annabi ya tambaye, to me amfanin su a gurinka? Sai hankalin shi ya dawo jikinsa. Shi yasa ina mamakin Kiristan da ya yadda yana sa cross haka, wai da niyyar wannan cross din Annabi Isa ne, Jesus ne, wai aka kashe shi, aka sare shi haka. Duk Kirista fa da ya sa cross, wai ya yadda an kashe Annabi Isa ne, haka ne? Ya yadda an gicciye shi. Ai wannan cross din ma abin da yake nufi kenan ko? Jesus Christ. Ya yadda an yi crossing ɗinsa, an kashe shi. To don Allah, yanzu sai kai a ce maka Allahnka, abin bautarka, wanda kake kira in ka shiga musiba, wasu sun taru sun kashe shi har sun sare shi. Don Allah, ya yi daidai da hankali? To in haka ne, yanzu shi kansa bai iya kare kansa daga masu kashe shi ba, har suka sare shi, suka ɗaure shi, suka kashe shi, to kuma shi ne zai iya kare ka? Kuma bai zama kaskanci ba a ce yanzu Allahnka wasu sun gicciye shi, sun sare shi, sun kashe shi? Wai sai ga Kirista wai ya rudu, wai ya ba da jininsa ne wai dan zunubanmu, wai ya tafi da zunubansu ne. Ko ba kwaji suna faɗe ne? Wai ya zubar da jininsa ne wai dan ya tafi da zunubansu. Kuma duniya tana rayuwa, ana ci gaba da numfashi, ana ci gaba da activities, ana motsi, duka babu Allah. Allah ya tafi ya ba da jininsa saboda mu. Ai wannan kaskanci ne. Shi yasa musulmi sun fi girmama Annabi Isa sama da yadda su suke girmama shi. Mu ba mu yadda dama an kashe shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum. Allah mu ya gaya mana ba a kashe shi ba, ba a gicciye shi ba. Allah ya ce kawai wani abu ne ya faru, shubuha, shifta, wani mai kama da shi aka yi ma abin da kuke gani ya faru a tarihi. Amma mu a Ƙur'ani, mu musulmi ba mu yadda cewa wai an kashe Annabi Isa ba. Kuma wannan ya fi daidai da tsare kimarsa da mutuncinsa, saboda a ce gashi nan an gicciye shi. Allah ya ce in ka ce yana ina, Allah sai ya gaya mana a Ƙur'ani, Allah ya ce bal rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗauke shi zuwa gare shi. Shikenan. Wannan girmama ne ko ba girmama ba ne? Matsayi ne ko ba matsayi ba ne? Wannan bai fi kima da daraja a gurinsa ba sama da ka ce Annabi Isa alaihi salatu wai an sare shi ko an gicciye shi. To sai ka rasa masu bautar, wato duk wanda yake bautar wani abu Allah ba ko, in ka tsaya kai nazari da kyau, sai ka ga yayi kama da wawaye. Ai haƙuri da kalmar, amma sai ka ga wawancin shi ya fito karara. Ka duba ka gani, Allah ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadur. Malam, duk abin da ba zai iya amfani da kai ba, zai cutar da kai ba, me amfanin riƙe shi? Me amfani? Ai babu. Wala yadurruka. Sai Allah ya ce fa in fa'alta, in ko ka riki wani abu da ba zai cutar da kai ba, zai amfani da kai ba a matsayin abun bauta, Allah ya ce fa innaka idan minaz zalimina. A daidai lokacin kai ko ka zama daga cikin wa nan azzalimina da ma'anar wa almushrikuna. Ku riga fahimta Alqur'ani nan, az-zulmu huna ash-shirk. Duk kuma ne ya ga mana sai ce inna shirka zulmun azim. Ma'anarta ɗaya da allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin, ay wa lam yalbisu imanahum bi shirkin. Haka ba ko ba shi sa ba a Qur'ani fasarar Qalaqato kawai, duk inda ka gani ka sara ka buga. Ko ina akwai abin da Allah yake nufi. Nan tunda ana maganar shirka ne, a zalunci da ɓarawon akuya da ɓarawon kuɗi da wanda ya saci bautar Allah ya ba wani Allah, wanne ne babban azalimi? Da haka shirka ita ce mafi girman zalunci. Da haka in aka ji siyaki ana maganar tauhidi sai aka kira zalunci, to yanzu ba ana nufin ɓarawon akuya ba ne, ba ana nufin ɓarawon waya ba ne, a nan ana nufin wanda ya ɗau haƙƙin Allah ya ba wani, shine babban zalunci. Shi sa asalin ma'anar kalmar az-zulmu a Larabci shine wada'u shay'in ala ghairi mahallihi. Ka ɗau abu ka ɗora shi a gunda ba nashi ba, shine zalunci. Ka ɗau abu ka ɗora shi a gunda ba nashi ba, to wannan zalunci ne. To akwai wanda i zalunci sama da wanda ya ɗau bauta ibada ya ba wani Allah? Babu. Allah ya ce fa in fa'alta fa innaka idhan min az-zalimina.
To bayan Allah ya koro haka shine sai ce to wa iyyam saskallahu bidurrin. Inda an gaya maka duk waɗancan da ka riƙa kake bauta ma la yanfa'uka ne wala yadurruka. To sai za a ƙara maka karatu. Allah sai ce wa iyyam saska. Ku duba wannan kafin ɗin, addamiru ya uri ilar rasul. Mun yi wani karatu a nan gurin. Damiri irin wannan in Allah yana magana da annabi yana yi ne don ya tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Annabi ba zai yi shirka ba. Annabi ya girmama da yi shirka. Amma Allah yana magana ne da shi don bayi su ɗauki maganar da muhimmanci. Allah sai ce wa iyam saskallahu biturrin, idan Allah ya shafe ka kai manzon Allah, sai Allah ya faro dokar daga kan shi, ballanta ne kai gama gari ɗan ku ci ku ba mu. Idan Allah ya shafe ka da wata cuta, fala kashifa lahu illa huwa, wallahi ba mai yayi maka sai shi. In mutum ya gane wannan fa zai zauna lafiya jama'a. Ku kiyaye Allah, duk shi yasa muke shan wahala. In ka gane wannan zaka zauna lafiya, ba mai iya shafarka da cuta. Na rantse da Allah sai Allah, sai da Allah, sai Allah. Saboda shi bai ma mallaki cutar ba. Na rantse da Allah inda wani ya mallaki cutarwa, da ni da nake magana yau da wallahi da bana nan. Kai ma da kake jira yanzu da bayan baka nan. Don wallahi wani in zai rasa rayuwarsa dai ya tabbatar ya cutar da kai, wallahi wani zai iya yi. Kawai dan ba yadda zai ne. To shi yasa in ka riƙe Allah ka huta. Fala kashifa lahu illa huwa, ba mai yayewa sai shi. Shi yasa ya ce qul lan yusibana. Annabi Muhammad ka gaya musu lan harfu nafiyin, ba abin da zai same mu illa ma kataballahu lana, sai abin da Allah ya rubuta a kanmu. Wallahi malam, duk abin da ya ga ya same ka wallahi ba daga wani ba ne, daga Allah ne. Wallahi malam, wani bai iya maka komi ba. Yadda ka jin nan haka karatun yake. Ka san haka ake ta tsoratar da mutane, ai ta razanar da su, a ce in ka bari addini iyaye da kakanni ne zaka haukace, in ka bari zaka samu matsala, zaka talauce. Haka ne ko ba haka ba ne? In akwai wani da ya mutu dalilin wannan sai a ce ba ga wani ma ya rasa rayuwarsa ba, ai dalilin kaza ne. Duk ƙarya ce, tsoratar da mutane ne ake yi. Shekaran jiya mun je wani masallaci da muke ginawa a Ruga. Akwai wani boka da tun da azo aka fitar da filin aka bayar za a gina masallaci, bokan ya ce ƙarya ne, ya ce wallahi ba za a yi masallaci ba, ya je yi wasu rufe-rufensa. To su waɗanda suke kusa da masallacin sai suka ji tsoro, wai bokan ya ce wai ba a isa a yi masallaci a gurin ba. Haba malam, ran da za a sa foundation ai da ƙarfin mu da izzan mu muka tafi, wai boka ya ce ba za a yi ba. Sai da muka yi wa'azi tukun aka sa foundation tun safe, aka kai aka yi aiki har rana har yamma, dare imi wa'azi, inda mun rufe masallacin. Bayan mun rufe masallacin mun ɗauko malami mun sa an buɗe islamiyya, an fara karatu, an fara sallah. Boka ya ji kunya ko bai ji kunya ba? To shi ne jiya ake ban labari, shekaran jiya ne da muka je mun ziyarci makarantar, bidiyon na a wayata. Sai ɗan boka, ɗan bokan ya zo ya ce da malam, shi ma fa yana nan zuwa, ya gaya baban shi zai fara zuwa, ya ce ba zai zo ba, baban shi ya hana shi, ya ce amma wallahi bai isa ba sai na zo ni ma. Wallahi ya ce ya gaya baban shi wallahi shi ba sai ya zo, da haka yana nan zuwa. Yana gaya malamin, ya ce yana nan zuwa. To kaga za mu cinye gidan boka, ɗansa ma zai zo ya fara karatu. Kaga da ya mutu bokanci ya ƙare, a gidan ma za a fara yaƙi da shi. Ai ƙarya ce malam, bokanci baya ci. Eh, baya ci, ƙarya ne, wallahi ƙarya ne. To ita wannan ayar malaman tafsirin Alƙur'ani masu girma sun yi bayani, zan ɗan takaita saboda lokaci don mu tafi karatu. Kamar Muhammad ibn Kasir tagammadahu Allahu bi rahmatihi ya ce wa iyyam saska Allahu bi darrin ila akhiril aya, sai ce bayanun, wannan ayar tana yin bayani ne Li'anna alkhaira, domin alkhairi gaba ɗayansa, dan ismul jinsi da ke ciki na alif da lam yana wakiltar dukkan wani alkhairi ne. Wa sharra, da dukkan sharri, wa naf'a, da amfani, wa durra, da cutarwa, inna ma huwa raji'un ila Allah Tabaraka wa ta'ala. Dukkaninsu suna komawa zuwa ga Allah ne. In baka gane wannan ba, baka da tauhidi. Da haka lokacin da kace la ilaha illallah, sai ka yarda babu wani mai amfani ko mai cutarwa in ba Allah ba. In baka yarda da wannan ba, har yanzu baka zama musulmi ba. Kana ana dai sallah da kai ne, sai tsoron kowa ya fita a ranka, barazanar kowa ta fita a ranka, domin alkhairi da kishiyarsa sharri, amfani da kishiyarsa cutarwa, dukkaninsu suna komawa zuwa ga Allah ne, suna komawa zuwa ga Allah ne. Ba wanda ya mallake su in ba Allah ba. In ya jarabce ka da ɗaya daga cikinsu kuma, ba mai iya yaye maka sai shi. Shi ne fara cewa wa iyyan saska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu. Ba mai yaye ma sai shi. Wa in yuridika bi khairin, idan ya nuface ka da alkhairi, fala radda li fadlihi, to babu wanda ya isa kuma ya tunkuɗe wannan falalar. Kaga sai ta zo da lafazin rada, kaji ƙarfi a kalmar ko? Wato ba wanda ya isa ya sa ƙarfi ya iya tare alkhairin da Allah ya shimfiɗo maka, wallahi babu. Eh, direct ne. Eh, ba za su iya ba. Ba wanda zai iya sa wai ƙarfin sa waye ya mayar da abin da Allah ya nufin ya same ka na alkhairi, wallahi babu. Yakumullahu. Barka zuwa shi kai zauna na salafi da wannan. Ina fata mun gane. Eh, ai dama dama da ni yake. Ina fata mun gane. Fala radda li fadlihi. Allah sai ce yusibu bi rahmatihi, yusibu bihi man yasha'u min ibadihi. Allah yana shafa da alkhairinsa da wato ainihin wannan jarabawar, dukkaninsu Allah Maɗaukakin sarki yana tunkuɗo su ko ya shafe su ga wanda ya so daga cikin bayinsa, ya kuma ɗauke su ga wanda ya ga dama. Allah sai ce wa huwal gafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai. Da haka fa man Arafa hadha, wanda ya fahimci wannan, qata al alaqata ma'allahi ma'a ghairillahi, to ya yanke dukkan wata alaka tsakanin shi da wani Allah. In dai ka gane wannan karatun, to ba ka da alaka da wani wanda ba Allah ba, ba ka da kowace irin alaka da shi. Alaƙar ka tsakaninka da wani boka, wani mushiriki, wani maƙiyin Allah, wani mai da'awar sanin gaibu, wani mai da'awar haƙƙin Allah, ta yanke. Ka gane aikin banza ne in dai ka gane wannan karatun. Duk wata alaƙa tsakaninka da wani koma bayan Allah ta riga ta yanke, bai cutarwa bai amfanarwa. Wallahi duk barazana ce, duk barazana ce. Nan fa mun sha bin boka ya fita da gudu da gudu malam, a neme shi a rasa, ya gudu ibar yaran, ibar kayan bokanci. Akwai wanda nan yana zuwa unguwarmu, sai je can kasan gangaren nan dutse, sai ya sa speaker shi. Duk abin da ka zo da shi, kafin ka faɗa sai ya gaya ma buƙatar ka. Kawai muka mai abu asubanci wal mugirati. Wallahi shedanun aljanun ba su gaya mai za mu zo ba. Kawai muka mai idraki, muka ce to sai ya gaya mana ina ya samu wannan karatu. Wallahi sai ga zufa mallam da sanyin safiya. Mu ce ba su gaya ma za mu zo ba. Idan ba ka zo da buƙata ka, kawai sai ya ce dan tsaya. In ka tsaya sai ya ce kaza ne ya kawo ka, kaza da kaza da kaza, kuma sai ka ce wallahi haka ne. Duk mutane sun rudu, layi ake malam. Kawai sai gashi mun yi idiraki, mun zo, kawai ba su gaya mai za mu zo ba. Allah sahibul quwa da ya samu bokan nan ana so a tattaunawa ta ilimi zai mara jayayya. Haba da mai kutufu haka malam, sai ga haƙorin boka a hannun sahibul quwa. Wallahi sai aka je kemis malam, aka ciro shi, aka ciro haƙorin boka. Kaga da ya gangara ya fita ta anguwar shaho, ya gudu ya bar yaran, har yau bai dawo ba. Kuma ba abin da ya faru. To me zai faru? Wala takburu alaihi jahamatul batili. Dan haka jahamatul batil, wannan barazanar da su bokaye Suke amfani da ita suke rudar mutane, kar ta zama wani abu mai barazana ko mai girma a gurinka. Babu wani abu. Malaminmu yana gaya mana daga cikin rukunan bokanci, to dole sai boka za ka samu tataccen makareci ne, sannan kuma ya iya barazana. Haka kawai sai ɓata ya ce a samu kazar da ta shekara, kai sai ka ɗauka wani karatu ne lafiyayye. Kazar da ta shekara. Sun iya ba malam barazana. Ya samu wasu kaya ya saka, ya samu wani koko ya ajiye, ya samu wani kaza, duk barazana ne. To wannan kai ya zama wani abu a gurinka, duk ƙarya ce. Malam ce kama akhbara Allah an Ibrahim ala nabiyina Muhammadin, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari ga annabin Muhammad sassa, ya ba shi labari game da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, bi taksirihi al-asnam, ta yadda Annabi Ibrahim ya karere gumakan, ya karere ya wani abu ya faru. Annabi Ibrahim gatari ya ɗauka, sai da suka fita kowa ya tafi gona, da ya ɗau gatari kawai sai ya shiga gurin ibadar, inda ake cewa gurin tsafi ne ko gurin al'ada ne ba a shiga, kawai sai ya shiga yewa gumakan kaca-kaca, ya sare su, ya sare musu kai, ya sare kafafuwa, sai ya samu wani ƙato kawai sai ya ɗau gatarin ya rataya mai. Shine faja alahum juzazan illa kabiran lahum la'allahum ilaihi yarji'una. Da ya musu rugurugu sai ya bar wani ƙato malam, sai ya ɗau gatarin ya rataya mai saboda hankalinsu ya dawo dan ai musu wa'azi da shi. To da azo ya waye ima man fa'ala hadha bi alihatina innahu laminan dalli. Waye wa allolin mu haka? Duk wanda yi wannan abun kobatacce ne. Wani sai ya ce wallahi na ji wani yaro matashi, sami ina fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, na ji wani matashi ana ce mai Ibrahimu, wallahi na ji yana aibata su. Eh, dama yaron nan kullum bai da aiki sai zagin allolin mu, abun al'adan mu, al'adojin mu, iyayen mu da kakannin mu. Ba haka suke cewa ba? Sami ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Sai aka ce aje a zo da shi. Qalu fatu bihi ala a'yunin nasi. Allah shi aje a zo da shi akan idanun mutane. Aje a zo da Annabi Ibrahim a mai tsiye. Suka tambaye suka ce kai Ibrahim, waye ma allolin mu waɗannan abubuwan? Kai, nan za ka ga gazawa. Ku tuna kalmar da na faɗa ɗazu. Duk wanda ya riƙe wani abu ba Allah ba, in ka kalle shi da kyau za ka ga malam wawa ne kawai. Da azo a gama duk bayani, Annabi Ibrahim ya kalle sai ya ce to ai abu ne mai sauƙi. Yace tun daga babban shi ba a sare shi ba, a tambaye shi yayi bayani, in ma ba shi yayi ba, tun da shi ba a sare shi ba, ai ya san wanda yayi. Ya san wanda yayi. Ai ba zai yi a ce Allah bai sani ba. A zo ai wa tun da su ƙananan alloli ne a sassare su haka, tun da shi babba ne gashi nan ma ba a sare shi ba, to a tambaye shi. Fasaluhum in kanu yantiquna. Eh, in sun kasance suna magana, kaga nan ma raddi ne. Yace to a tambaye su. Sai suka ce ai ka san ba sa magana. Kaga ai magana ta lalace, ai zance ya lalace. Suka ce ai ka san ba sa magana. Ina ba ta mun gane. Kaga ya musu wa'azi, kaga da ya kamata su fahimci ashe su wawaye ne, ashe suna bautar abin da bai kamata a bauta mai ba. Malam, ashe Allahnka a zo a sassare shi, kuma baka san wanda i ba, shi ma bai san wanda i ba, kuma a ce shi kake bautawa. Akwai wauta a ciki, akwai wawanci a ciki. To ku duba ku gani, sai Allah ya ba Annabi Muhammadu labari game da abin da Annabi Ibrahim alaihi salatu wasallam yi. Sai Allah ya ce qad kanat lakum uswatun hasana. Allah sai ya ce haƙiƙa tabbas ya kasance a gare ku, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, akwai abun koyi fi Ibrahim, cikin rayuwar Annabi Ibrahim. Eh, shi Annabi Ibrahim ba a magana tauhidi sunan shi bai fito ba, ba a yi. Allah ya ce to akwai abun kwaikwayo mai kyau Game da rayuwar Annabi Ibrahim, wallazina ma'ahu, da waɗanda suke tare da Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce idh qalu liqaumihim, ka tuna lokacin da Annabi Ibrahim yake gaya wa mutanensa, ya ce inna bura'a'u minkum, ni ba ni ba ku, na barranta da ku. Yayi bara'a, ya ce wa mimma ta'buduna min dunillahi, da abin da kuke bauta kuma bayan Allah. Har yanzu in ba gane ba sai ce kafarna bikum, na kafirce muku. Eh, kar ka kuskura wai kana musulmi kana wai taqiyya, wai kana koye ma wani imaninka, kana koye ma wani aqidarka. In har shi bai ji kunyar bayyana maka shi mushriki ba ne, dan me kai zaka ji nauyin gaya bayyana mai kai mai aqida ne lafiyayya? In bai ji kunya da nauyin bayyana maka shi dan bid'a ba ne, dan me kai zaka ji kunya da nauyin nuna mai kai Ahlus sunna ne? Wani wai in ya je gurin yan bid'a sai ga har sauke wandan sa yake. To da wani dalili? Ai a san ka a san cinikin kamala. Eh, kawai in za ka yi alaka da mu, kai alaka da mu, mu saunan mu kenan, haka muke. In ba ka so na, ba na son ka. Ba za ka min kara ba, ba zan maka kara ba. A nan da makaranta yanzu a baya, annabi kara ya musu cewa ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, ya ce ba zan bauta wa abin da kuke bauta koma bayan Allah ba. Yace ni zan bauta wa Allah da kuke yake kashe ku, yake ɗaukar rayukan ku ne. Akwai kara a ciki? Babu. Ina fatan muna ganewa. Arama baka ce lokaci yayi ba. Wa mimma ta'buduna min dunillahi. To kaga Annabi Ibrahim yayi bara'a. Wani karatu, ina dan uwa da ya tambaya ran nan a darasin mu na ranar ƙarshe, yanzu wani karatu da ya fita a nan gurin, kamar ya zo na gan shi, wannan bara'ar da Annabi Ibrahim yayi, ko kun san daga cikin wanda iwa bara'ar akwai mahaifinsa? Shi sa a wasu guraren sai Allah ya ce wa idh qala Ibrahim li abihi wa qaumihi, sai a fara ma da baban shi. Wato in ana maganar haƙƙi, cancantar Allah da bauta, malam, ba a kusanto da kowa. Wane babana ne, wane sarkina ne, wane shugabana ne, ai bai kai Allah ba. Ko ya kai Allah? Duk abin da ya maka a rayuwa, ya yi maka abin da Allah ya maka? Bai yi ba. Wa min mata abuduna, kaga kafarna bikum, to ciki har da mahaifinsa. Shi yasa Allah ya faɗa ƙarar wani gun, Allah ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha. Baban shi ƙarara mala. Haka a ɓangaren ibada ko tauhidi ba a ɗaga wa kowa kafa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu abin da bi na daidai. Allah muke roƙo ya ainihin ba mu lada a cikinsa, wanda muka yi na kuskure Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya gafarta mana. Ina ga ya kamata sai mu tsaya a nan, duk da lokaci ya ja, kuma gashi Allah ya azurta majalisin namu da wasu baƙi a waɗanda ba baƙi ba ne ni a gurina, sai dai a gurin 'yan uwa, sannan waɗanda ma suke bibiyar kafafe na yaɗa labarai za su san waɗannan bayin Allah. Shi dai wannan da kuke gani abokina ne, sai dai kawai ƙanina ne a abotan. Eh, domin ni ina da mata da yara har guda biyu. Eh, magana ce ta gaskiya. Wa amma bi ni'imati rabbika, ina zuwa aka raba kallahu. Wa amma bi ni'imati rabbika. Yanzu Malam Abdulaziz ba ga dazu ba da azo tambayi inda aka za a yi karatu, mu da za mu tashi a ƙasa sai ya nuna sama. To kila ruwan nan da ai wallahi bai samu abinci ba, na ga maka kasan irin wannan yanayin. Wallahi ni yau in banda karatun nan ba abin da zai fito da ni. Ina gida wallahi ma da dai a gama dafa a kawo min da zafi, ina tiriri malam. Zaga shi wanda yaro kanina ne, abokina ne, kanina ɗa ne ga marigayi babanmu a Sheikh Alhassan Sa'id Jos, ɗaya daga cikin shugabanni kuma jagorori waɗanda aka kafa gwagwarmaya ta ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da su. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya kai haske kabarinsa. Da haka ɗa ne ga shi malam, wanda duk ya kalle shi zai ga kama ƙwarai da gasken gaske. Sannan ƙani ne na su Ata'ur Rahman, su Hamza da sauransu, Dr. Hamza da sauransu, waɗanda a yau suna daga cikin waɗanda a je gidajen malamai da suka rasu suka bar duniya, to suna daga cikin gidajen da Allah ya musu albarka.
Ta yadda magada. Eh, a sanin da nema mala a ta'u a yanzu dai ban san wanda Allah ya ba kaifin hadda irinsa ba. Gaskiyar magana ta hadisai, Qur'ani dama ba a magana. Wallahi duk abin da zai maka, duk hadisin da zai jawo maka, zai gaya maka shafi da nomba. Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Malam kuma Allah ya ji kansa da rahama. Shi kuma ɗan uwa a salafi kenan. Shi za ku gan shi ko hula babu kansa. Shi dama yaro ne, amma wallahi yaro ne ba a shekaru, yaro ne fa ba wai bai ma'ana ba, yaro ne a shekaru, amma wallahi babban mutum ne. Na farko dai kun gan shi nan ya kammala digiri a wannan shekarun nashi, kuma akan nursing a layinka. Na haka suna kashewa suna rayawa. Amma da iko Allah su malam Gambo. Ina fata mun gane. Na biyu, a shi malam Allah ya tara mai karatu na addini ƙwarai, duk wanda ke bibiyarsa za ku ga yadda yake ainihin ƙoƙari, musamman a wannan layin da muke magana na tauhidi. Eh, ina sai abin da ya daga shi yasa kaga mu ba karatun da muka ba muhimmanci a duniya kamar tauhidi. Tunda na fahimci Sayyidina Umar ya ce wannan addinin, ya ce mu kaskantattu ne, mu ba kowa muke ba. Allah ya zo ya daga mu da wannan addinin. Ya ce to wallahi ba za mu yi wasa da shi ba. Duk lokacin da ka saki wannan aƙida da tauhidi ko, wallahi sai Allah ya kaskantar da kai ka koma bayan baya. To shi malam as-salafi wasu ma suna ɗauka cewa ɗa ne ga Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Za ku ga suna kama ai. Suna kama. Eh, yanayin ɗan jikin nan na dakta. Allah ya ji kan dakta. Eh, kuma haka yake sa fararen kaya irin na dakta. Shi dakta kullum farar riga yake sa, sannan haka yake yadda ya ga malam. Zaka ɗauka irin bai ƙoshin nan ba. Kuma dakta mai kuɗi ne, bi ma'anan mai kuɗi. Amma haka yake. Ya ce, na taɓa jin kilif ya ce, wani haka kawai sai ba kai shi da yunwa. Kuma ba azumi yake ba. Wani aiki sai Dr. Idris. Allah ya ji kan maza. Wallahi malam. Allah ya ji kan maza. Zai wahala rana ta fito ta faɗi ban tuna Dr. Idris ba. Na taɓa faɗan wata magana. Mutane suna mamaki. Na ce, a lokacin da na faɗa mahaifina bai rasu ba. Na ce, billahi allazi la ilaha illa huwa, ni tun da ake min mutuwa a duniya ba a yi rasuwar da ta taɓa ni ba irin mutuwar Dr. Idris. Za ku yi tunani magana nan ko? Wallahi malam, saboda ni jarabawa da Allah ya samu malam. Ni in dai malami na karatu da ya shafi aƙida to Allah ya jarabce ni da san shi. Ni ba karatun da nake ganewa a duniya kamar tauhidi. Shi yasa duk wanda sun ta ƙoƙari mu shiga wasu rigingimu tsakaninmu da Dr. Idris ko wani saɓani ko kaza, ni ban taɓa attempting ma na yau Dr. Idris tsokaci kan wani abu ba. Ni duk abin da Dr. Idris ya yi a guri na daidai ne, tunda dai ya gane tauhidi, tauhidi yake karantarwa. Haka ne ko ba haka ba ne? Haka ne. Domin tauhidi shine abin da in ka samu, ayi haƙuri na san lokaci yayi, shine abin da in ka samu ka samu komai. Duk abin da ka rasa wallahi baka rasa komai ba. Idan kuma ka rasa shi, wallahi malam, duk abin da ka samu ka rasa komai. To Dr. Idris ya samu komai wallahi, saboda ya samu me? Tauhidi. Allah ya samu dace. Da Allah ku yi haƙuri, zan ba su koda minti biyar biyar sai su ɗan gaisa da mutane insha Allah Tabaraka wa ta'ala, su ainihin albarkaci wannan zama. Kai tun da kai ne kanin mu, bari in fara da kai, kai minti 5 ka ɗan gaisa da mutane insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Na eh, a dai yi haƙuri kawai. Eh, insha Allah wanda bai alwala ba sai ya alwala, in su kammala kawai sai da masalla za mu. Haka in malam ka yi minti 5 kai sai ka hau, kakka mun ci minti 5. Na san halinka wallahi, ba wa'azin ƙasa za mu je ba. Na dai gaya maka. Insha Allah ta'ala. Salafi. Abba ya je can ko ya dawo nan? Ko ya zauna a can? Eh?
Ne zauna zai yi.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وهيك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A dukkanin yabo da godiya sun tabbata ma Allah subhanahu wa ta'ala, ubangijin kowa, ubangijin komai, wanda cikin kaddarawarsa da amincewarsa ya kaddara haɗuwar mu a wannan majalisi na babban malamin mu Sheikh Albayan mai albarka, wanda muke fata Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka. Hakika tabbas mun yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin fuskoki na 'yan uwa ana gabatar da karatutuwa, sannan kuma idan ka ji karatun ka san cewa karatu ne wanda ake ba na molanka ba. Majalisin 'yan bida'a ne za ka je ko na mushrikai, ka ji ana magana, ana labarai, shehi wane ya ce, waliyi wane ya ce kaza, karama kaza. Amma da inda majalisin Ahlus sunna ya zo, idan ka zo za ka ji kawai karatun ake yi, qala Allahu qala Rasul. Kuma wannan shine sunna, ita ce sunna da aka san dukkanin Ahlus sunna. Da haka Allah ya ƙara muku albarka. Wannan aiki da su malam shike yi, Allah subhanahu wata'ala ya sakanka musu da alkhairi. Allah subhanahu wata'ala ya biya su da gidan aljanna. Dukkaninmu gabaki ɗaya muna da buƙatu wanda muke da su a wurin Allah subhanahu wata'ala, Allah ya biya mana. Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka addinin musulunci. Kamar yadda malam ya faɗa, ba mun zo ne mu wa'azi ba, ziyara ce irin ta addinin musulunci ta kawo mu. Mu zo mu gaggaisa da 'yan uwa, a ƙara sada zumunci domin ƙara ƙulla alaƙa ta addinin musulunci. Babu wata alaƙa da ta fi ta addinin musulunci. Malam kaga ba alaƙa ce ta misali jini ta haɗa mu da shi ba, muna can yana nan, amma saboda addinin musulunci kai ka ce ƙanninsa ne wanda muke ciki ɗaya da su. Kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba wanda a cikin addinin musulunci ne kaɗai zaka iya samun wannan. Daman da Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana al-mu'min lil mu'min kal bunyan. Mumini da ɗan uwansa mumini kamar gidi ne, ya shuddu ba'dahu ba'da, sashe yana ƙarfafa sashe. Za ka ga ba wata alaƙa ta wannan, amma menene za ka ga yadda ake mu'amala da yanayin yadda ake abu, za ka ga kamar wanda ka ce uwa ɗaya uba ɗaya aka yi su. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa hanka da alkhairi. Sannan dukkanin masu bin Ahlus sunna da sharri, ni abin da kullum nake faɗa, ‘yan bid'a da sauran waɗanda suke ganin cewa wai za su yaƙi sunna ko za su, wallahi wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da haka kawai ‘yan bid'a ku kwantar da hankalinku, ku dai idan za ku tuba ku koma ga Allah subhanahu wa ta'ala ku tuba. Amma maganar ku tunanin cewa wai saboda wasu abubuwa da za ku ke yi sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma tauhidi zai kasa, to wannan wani abu ne wanda ba zai yiwu ba. Da haka abin da kullum muke faɗa muku shine ku tuban mu Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abubuwan da muke yi, maluman mu zaka ji an ce ai ana da zafi, su malam Albayan zaka ji an ce idan suna magana suna yin ma mutane magana da zafi. Wallahi na rantse da girman Allah subhanahu wa ta'ala, duk wanda ya fahimci tauhidi wallahi ba zai zo magana ka je yana magana da sauƙi ba. Wannan ita ce maganar gaskiya. Wannan shine usulubin alqur'ani, shine usulubin alqur'ani. Wallahi duk wanda ya fahimci tauhidi kada ya ta Allah da bauta ba, wallahi ba zai zo yi maka magana ka je yana maka magana da sauƙi ba. Saboda yana yin maganan ne zuciyarsa tana wato hakaito masa, zuciyarsa tana yin idrakin ya girman Ubangiji Allah subhanahu wata'ala yake, kuma wannan a ce wani ya taɓa shi. Yanzu yau a garin Abuja an yi ruwa sosai, haka ne ko ba haka ba ne ba? Waya saukar da wannan ruwan? Yanzu wannan wanda ya saukar muku da wannan ruwan, ya ba ku lafiya, yake azurta ku, yake ciyar da ku, yake muku duk wasu abubuwa na rayuwa. Yanzu na san a nan wurin kusan da yawa yanzu akwai masu yaya, haka ne? Wane ne ya ba ku waɗannan yayan? Allah subhanahu wata'ala. Da yawa a nan wurin lafiya ce ta sa kuka samu damar zuwa wurin wannan karatun. Wane ne ya ba ku wannan? Allah subhanahu wata'ala. To amma wannan da ya maka wannan abin kai sai ka ga wani yana cin mutuncinsa, don girman Allah idan ka zo yin magana, in dai za a maka adalci, ya kamata kai magana cikin sauƙi. Wallahi ko ubangida kake da shi a ofis yake maka abin da ya kamata, yana baka kuɗi ya maka kaza, ka ga wani yana cin mutuncinsa, wallahi ba za ka ƙyale ba. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma mu wai Allah subhanahu wataala Ubangijinmu Sai a taɓa shi, sai mu zo mu magana, sai a ce mun fiye zafi. An mana adalci? Don haka gaskiya 'yan bida'a, ku je ku dinga yi mana adalci wajen yin magana, kuma ku je ku yi ta yi. Wallahi da mu da ku daga nan zuwa shekara 100, shekara 1000, shekara miliyan idan ta kama, da mu da ku mu ta zubawa mu ga wane ne wanda zai bar dagar. Amma mu dai wallahi ba za mu bari ba. Na rantse da girman Allah, wani ita ce magana gaskiya, kuma Allah yana tare da mu ya ci gaba da ƙarfafa. Da haka Allah subhanahu wataala ya saka kawo malam da alkhairi da sauran uwa. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Da haka Sheikh, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara ma rayuwa albarka. Ya taƙaita kuma ya mutunta lokaci, ina dai ƙara ba mutane haƙuri, yana da cikin alkhairin ziyara irin wannan lokaci, sai ga an amfana da wasu kalmomi masu tsada waɗanda wato ainihin ba ne irin wannan ba su su. Sannan na biyu, shi ba ko kamar raba ne, ita wannan dama ce da samu. Wani lokaci sai ga duk wani in ku haɗu a nan, kuma in ba an yi hatara ba, kila wata ran sai dai a gaban Allah subhanahu wa ta'ala ka tuna wani ya taɓa zuwa gurin mu ko a unguwar mu ko a masallacin mu. Muna roƙon Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Ina ƙaunar shi sosai saboda Allah. Shi Malam Tafi, amma shi Malam Ibrahim shaida saboda irin yadda ya taso kuma wannan ɗabi'a.
Wallahi kan.
Wata rana wata baiwa ce da mai gidanta da tema mai gidan nata laifi ko mata hukunci, hukuncin har yayi tsanani, sai mai gidan ya shiga damuwar da yana ganin bari ya yanta ta saboda abin da ya mata. To amma sai ya zo ya nemi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a je a zo da ita. Annabi sai ya tambaye ta, ya ce aina Allah? Ta ce Allahu fi sama. Ina Allah yake? Sai ta ce mai Allah yana sama. Annabi ya tambaye ta, ya ce wane ne ni? Ta ce anta rasulullah. Sai annabi ce i taqaha fa innaha mu'mina. Ka je ka yanta ta saboda mu'mina ce. Wato malam, aka ce mutum ya san Allah, ya kamata ka so shi. Haka ya kamata, ko ba haka ba ne jama'a? Yanzu wannan a ce don Allah ɗanka ne ko ƙaninka ne, ba sai ka kwanta ka mutu ba saboda daɗi. Ya gane Allah malam. Ha ba da Allah. Allah ya kare mu da bid'a da shirka malam. Allah ka taimake mu malam. Na gaya ma minti 5 ne da kai. Kai mun saba ɗiban rikici da kai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hakika kamar yadda malam ya ambata, malam As-Salafi ya ambata, farin ciki ba zai misaltu ba, ba don komai ba sai dan saduwa da fuskoki masu albarka, ahlus sunna, yan izala, yan sunna ko kafar katako. Duk inda kaga ahlus sunna, mutum mai aqida, ya zama wajibi ka ji kana ƙaunar shi a rayuwarka. Domin ba wani dalili yasa muke kaunan junanmu ba, wallahi saboda Allah ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya rabu da Allah cikin mu ko manzon Allah, kowa ya za mu rabu da shi. Shi yasa da wannan ko da yaushe muke gaya ma duniya cewa mu yan izala ne kuma mu ahlus sunna ne, amma ba wanda muke wa biyayya sai manzon Allah. Kowaye ya ba mu umarni ya saba da na annabi, za mu bar mai kayansa. Wallahi yau Malam Abdullahi Balalau ya fito ya ba da umarni, in ga wannan umarnin bai dace da abin da manzon Allah ya koyar, wallahi zan bar mai kayansa. Kuma ko baki da baki ya faɗa min, zan ce annabi bai umarce ni ba. To wannan shine aqida ta sunna. Haka duk wani malamin sunna in ya zo da wani abu da bai dace da sunna ba, wallahi zan bar mai kayansa. To yan uwa, wannan ita ce aqidan mu ta sunna. Sannan babban abin da maluma suke ambatawa na jafa'i da ke tsakanin ahlus sunna, kaga ahlus sunna wai dan uwanka ya fito yana jefan ka da munanan maganganu, ba dan komai ba sai dan wata manufa ta shi, wallahi sai mun ji tsoron Allah. Duk mutumin da yake da alaƙa da sunna, to ya kamata ya zama akwai ukhuwa tsakaninku. Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance ashidda'u 'alal kuffari ne ruhama'u bainahum. Idan za a ga kana tsanaitawa, kana gumi, kana jijjiga, a ce an yi wa Allah shirka ne. Wallahi ko wanda sai a gama wa Allah shirka yana gani a media yana wucewa, hankalin shi bai tashi ba, sai an taɓa wani malamin shi ko kuma an ma malamin shi raddi ko wani abu. To daga nan kuma an sauka daga manhajin sunna. Ƴan uwa, zuwa muka yi magaisa, ba wa'azi muka zo yi ba. Amma daga ƙarshe zan yi tsokaci kan wani abu guda ɗaya.
Wallahi muna towa da Malam As-Salafi yake nuna mu wani bidiyo. Wani shingime mai shehun ɗariƙa ne. Rigar shi ba guga, ga wani tsohon tsimma akan shi wai rawani. Ya buɗe baki wai Allah ya ba su dama idan Allah ya yi shirkin Allah ya barna su gyara. Wa iyazu billahi. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Ina da kaset ɗin a wayana. Ba na magana kan abu sai na aje kaset a wayana in bidiyo ne. In ka ji na ce ma in yasu ya ce kaza, sai na haddace gurin da ya faɗa da namba da hujja, saboda in ka zo nuna ma. Duk ran da na faɗi wani abu, kullum ina faɗa kuma zan ci gaba da faɗa. Duk ran da na faɗi wani abu na yi ma wani ɗan bid'a shari, ya ƙyale ni bai kai ƙara na ba, Allah ya tsine mai albarka. Idan na ma shari kawai ka kai ƙara na zo nuna gurin. Wallahi haka ya faɗi. Wanda shi in yasin ya faɗa cikin littafinsa ya ce Allah ya bashi kun fayakun. Ya ce Allah ya bashi kankan, haka ne malam? Ya ce Allah ya bashi kaunu.
A tsali maqama kunkun.
A ɗani maƙama kunkun. Idan ya ce wa abu kasance zai kasance. To ya kai shehu, ƙarya kake, kai zindiki ne, kai arne ne, bisa nassin Qur'ani ƙarara. Awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yansurun la yastati'una nasrahum wa hum lahum jundun muhdarun fala yahzunka qawluhum inna na'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idza huwa khasimun mubin wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'izama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim alladhi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara fa idza antum minhu tuqidun aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwa al-khallaqul alim innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fasubhanallazi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allah subhanahu wa ta'ala waye kun fayakun? In yasi Tijjani akai akwai aramomi masallacin nan, ba na neman wata aya da ta ce in yasi ƙauna ba ne. Da Allah ya taimaka mu.
Babu.
Kai, ba wani Qur'ani kore zo daga baya. Haza wa qadru kifaya wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Jama'a muna godiya. Malam ya shi ma ya musu da lokaci. Allah ya saka da alkhairi. Na san shi ne da in mu bashi lokaci yana iya awa ɗaya a nan. Yasa na taƙiye shi. Haka muna roƙon Allah ya sa mu dace. In dai Allah ya kaddara suna gari, za mu samu lokaci mu san yadda za a shirya muhadara ta musamman. In Allah ya tabaraka wa ta'ala ya dawo bi hadal qadri kifaya wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.